Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu labarin da yake zuwa mana shine wai jirgi na sojoji ya yi kuskure a Yobe, ya kashe al'umman gari sama da mutum 100, wanda a hakika sama da mutum 150 ne. Wannan kuskuren me yasa a arewa kawai yake faruwa? Me yasa jirgin sojojin Najeriya a arewa kawai yake kuskure? Kwanan baya jirgi an ce ya yi kuskure, makami ya yi kuskure ya dira a Sokoto ya kashe mutane. An yi a Tudun Biri, an yi a Nasarawa, an yi a yankuna sosai na arewa. Me yasa an yi ga na 'yan maulidi nan da aka yi nan, wanda aka kashe mutane suna tsakiyar taron maulidi? Me yasa arewa kawai jirgin jami'an tsaro yake kuskure? Me yasa a arewa kawai yake, ba a taba ji a kudu jirgin jami'an tsaro ya yi kuskure ya kashe mutane ba? Me yasa kuma jirgin bai zuwa yana kashe 'yan ta'adda sai dai mutanen gari? Ina ka taba jin an ce jirgi ya je ya kashe 'yan ta'adda a daji sai dai mutanen gari? Wannan ajanda ne. Tun lokacin da America, wannan gwamnatin Buhari da wannan gwamnatin na yanzu ta gayyato America zuwa Najeriya, tun lokacin 'yan Najeriya suke fuskantar irin wannan mushkila. Tun lokacin ta'addanci ya karu a ƙauyuka, ta'addanci na kisan mummuke. A lokacin Goodluck bom ake sawa, wanda bom ɗin an sa bom a nan za a ji duk ƙasa ya amsa. Amma a yau sai ya zama ana amfani ne a je cikin gari a bindige mutane, a kakkashe mutane, ko kuma a zo a ce jami'an tsaro sun yi kuskure sun sa bom a cikin gari. A'a, a dama abin da jagoran 'yan Shi'a El-Zakzaky yake faɗa shi ne, ya ce ajanda ne, ana so a ƙara mulkan Najeriya. Waɗannan makiya musulunci ɗin, Turawa nan na London da America, suna so su sake mulkan Najeriya. To don haka a wannan karin ba za su zo ne kamar yadda suka yi a wancan karin ba. Wannan karin za su yi amfani ne da salulluka daban-daban. Daga ciki akwai yaƙin ƙwaƙwalwa, a siya kwakwalwar mutane. Yanda yanzu nan an kashe wajen maulidi sai a ce ai yan ɗariƙa ne, gwamma ma ɗan luwaɗi da yan ɗariƙa. In an kashe wajen Izala a ce maƙiya Annabi ne, an kashe shi a ce masu zagin sahabbai ne, an kashe Kiristoci ne a ce ai arna ne. Haka ake so a rarraba mu ta yadda sai a gwara kanmu a kashe mu. Haka gashi nan da ake cewa wai an kashe Kiristoci a Jos, an kashe Kiristoci a gari kaza, an kashe Kiristoci a gari kaza, an kashe. Wannan duk ajanda ne. Don haka ana so a fusata ɓangare na Kiristoci, sai su fara dira kan al'umma musulmai a garurukansu na kudu, suna kashe musulmai. Bayan suna yin wannan, sai kuma 'yan arewa su ma sai su fusata, sai su fara kashe Kiristocin da suke arewa. Ana wannan sai kuma a ce jirgin jami'an tsaro yana kuskure yana kashe mutanen gari. A fara bibiya gidaje na mutanen gari ana neman wa 'yan ta'adda. Kana zaunan ka a gida a zo a kama ka, a kwantar da kai, a ce kai dan ta'adda ne, a harbe ka. Dole ku kama yin hijira, kuna komawa wa'insu yankuna, yankunan da babu tashin hankali, wanda yankunan da aka asasa su kuma babu tashin hankali, yankin babu wani arziki a yankin. In kun yi noma, noma ba zai yi kyau ba, babu arzikin ƙasa irin su gold, zinare, azurfa, babu noma. Da haka za ku koma can ku ta fuskantar mushkiloli da wahala. Can ƙasan kuma da kuka bari na noman nan, a can za su je su ƙirƙiri abubuwan da suke so ya kira arzikin da ke ƙasa irin zinare, azurfa, waye, su dinga kwashewa suna cirewa, su je su wuce da su can ƙasashensu, su dinga gina ƙasashensu. Su kuma manyan shugabanninmu sun saida mu akan wa'insu dollars biliyon, dala biliyan. Saboda me? Yanzu a ƙasarmu ma yanzu an sa ma kowane ɗan Najeriya talaucin da baya iya gane ma waye shi. Yanzu ka ce ma ɗan Najeriya me burinka a duniya, za ga ya ce burin shi shine ya fi ƙarfin abin da zai ci. Nan in ana hira da ɗan Najeriya ka ce masa yanzu nan, a misali yanzu ka ce ma ɗan Najeriya abin da ya faru a Iran, sojan Amerika ya duro a Iran ya ɓata, abin da zai fara ce maka, to ina yake cin abinci? Ɗan Najeriya in zai yi zanga-zanga abinci, komai tunanin shi abinci, bai tunanin ya za a inganta ilimi, ya za a gina hanyoyin ruwa a ƙasa, hanyoyin wuta a ƙasa, ya za a gyara hanyoyin wucewa, ya za a gyara makarantu, ya za a yi samar da ci gaba a ƙasa. Duk bai tunanin wannan. Ya za a fara ƙere-ƙere a ƙasar nan, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. A tunanin arewa yanzu nan ɗan Najeriya shine abinci. An lalata mana tunani, an rusa mu, an burkita mu, an hana mu tunani mai kyau. Wannan shiri ne, wannan ajanda ne wanda aka tsara shi domin rusa al'ummarmu. Wannan ajanda ne da aka tsara su domin rusa ƙasarmu. Wannan ajanda ne wanda ya kamata mu mu farka, mu san me za mu yi. Yanzu nan ana so a ƙara gwara kanmu bayan a tun shekarun baya da aka yi na Goodluck Ebele Jonathan, sai aka zo aka yi wani gangamin Ahzabu, suka haɗa rundunoninsu, suka ƙirƙira wani jam'iyya wai APC. Suka zo da sunan APC, suka zo suna zanga-zanga wai za su ceci talaka. Muka yi wawanci, muka yi gaulanci, muka yi shashanci, muka zo muka zaɓe su. To.
To da suka zo, kalli abin da suke mana. To yanzu kuma muna so mu maimaita wannan kuskuren. Ga su Kwankwaso, su El-Rufa'i, wanda kowa ya san azzalimi ne, su waye, duk wayannan barayin sun ƙara haɗuwa waje ɗaya, wai a wani jam'iyya, wai ita sunanta ADC. Wai kuma a nan ne wai za su zo su taimake mu, su ceci ƙasar mu. Wai kuma muna so mu ƙara maimaita wannan kuskuren, mu zaɓe su, wanda ya kamata mu yi wurgi da su ne, mu tashi. Akwai wani mutum a ƙasan nan sama da shekara 40 yana da'awa, yana kira, yana cewa jama'a ku zo ku haɗu a kalma ɗaya, shine kalman da kakanninku suka ce a kai. Me kalman da kakanninmu suka kasance a kai? Shine kalman tsari da nizami irin namu na ƙasan Hausa. Wannan tsarin ko shine komai namu muna da al'adunmu, muna da asalinmu, muna da nizaminmu. Wani malami ya ce ku zo mu haɗu akan wannan asalin namu, wanda asalin namu shine hukumar musulunci. Komai namu muna duba mai musulunci ya ce ne. Ya za mu yi kasuwanci, muna duba mai musulunci yake, babu riba, ba cin amana. Me ya za mu yi auratayya, muna duba musulunci. Ya waye ya kamata ya zama shugaba, waye ya kamata ya zama mataimaki, waye, duk wannan musulunci muke duba. Wannan bawan Allah Sheikh Zakzaky ya ce mu zo mu haɗu domin mu taimaki musulunci, mu taimaki ƙasanmu, mu dawo da abin da kakanninmu suka bar mana, wanda Turawa suka zo suka kakkashe kakanninmu, suka rusa daularsu, suka mana abin da suka mana. Yau aka ƙirƙira mana wani abu wai ai shi ɗan Shi'a ne. To waye faɗa muku cewa ba a faɗan gaskiya a da gaskiya in mutum yi mazhaba kaza yake? Yanzu in Bayahude ya faɗa gaskiya ba za a faɗa ba? Nan ba ku kuke da hadisi cewa Iblis ya faɗa ma Anas bin Malik gaskiya ba, ya ce ya dinga karanta Ayatul Kursi don kariya daga Iblis? Annabi ya ce Iblis makaryaci ne, amma yau Iblis ya yi gaskiya. To in dai kuna da hadisi cewa Annabi ya karɓi gaskiyar Iblis, ya yarda Iblis ya yi gaskiya, wanda ya fi kowa zama shaƙiyi a duniya, to me yasa ba za ku karɓi gaskiyar ɗan Shi'a ba? Ko da ɗan Shi'a ba mai gaskiya ba ne, tunda kuna riyawa, ko da ɗan Shi'a ƙidan shi ba mai kyau ba ne, to me yasa ba za ku karɓi gaskiyar ɗan Shi'a ba? Eh, Zakzakin nan yana kira akan gaskiya ne, yana cewa mu zo mu riƙe gaskiya ne, mu haɗu akan gaskiya, mu je ci ƙasar mu na ƙasar Hausa. Mu tsaya muna shiririta, muna wawanci. Mu zo fa mu san me muke yi, mu san me muke yi. Babu ƙasan da ta ci gaba da wannan salon da muke ɗauka a ƙasar mu. Babu ƙasan da ta samu ci gaba da irin wannan ɗabi'an da muke mu 'yan Najeriya. Babu ƙasan da ta samu wadata da rabauta a irin abin da muke mu 'yan Najeriya. Duk ƙasan da ta ci gaba sun fito sun yi fafutuka ne, dole sai sun kori wani azalimi da ke ƙasansu ne, tun daga China har Iran har Saudiya, ko ina ka je sun yi fafutuka ne, suka kori azzalumai a ƙasansu, sai suka sami yanci. To dole ma mu fito fa, dole mutum nawa ne a Najeriya? Mu lissafa, a ce mutum miliyan 150 ne a Najeriya. Wallahi in mun fito, ko mutum miliyan 2 ba za a iya kashewa ba, kai miliyan 1 ba za a iya kashewa ba, kai ba da wuya a iya kashe mutum 500,000. To yanzu mutum 500,000 ba za ku yi sadaukar da rayuwanku domin jikokin ƴan uwanku, ko da ba ku haihu ba, misali jikokin yayyinku da ƙannunku da dangin garinku su rayu mai kyau? Ba za ku iya fafutuka ba domin nan a dinga ɗaga hotunan ku ana cewa ga waɗanda suka cece mu, a dinga muku addu'a, ku je wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya ba ku aljanna, ya ba ku abin da kuke so aljanna. Sunan ku ya wanzu a duniya, ba ku haifa ba, ba ku aje ba, amma kuma sunan ku zai wanzu a duniya. In kuma kuna da yara, yaran ku su zama abin alfahari, kila ma sunan nan gaba za su zama shugabannin ƙasa, su zama kansiloli, su zama ciyamomi, su zama jami'an tsaro na ƙasa. To ba za ku zuwa ku sadaukar ba? Ku fito, ku fito 'yan Najeriya, ku fito ku san me kuke yi, ku zo ku ceci ƙasanku. Sannan kuma ku jami'an tsaron Najeriya, ku sani cewa kuma fa da ku muke fuskantar wannan matsala. Me yasa ba za ku yi abin da ya dace ba? Abin da ya dace ba shine ku karɓar mulki a hannun gwamnatin Najeriya ba, don in kun kawo kuma azzalumai ne. A'a, ku daina cutar da 'yan uwanku 'yan Najeriya, don kuna da abu a hannunku, kuna da makami a hannunku. Ku zo ku yi abin da ya dace, mu haɗu mu zama al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, shine al'umman musulmai, ƙasar musulunci. Waɗanda ba musulmai ba suna da yancin su yi abin da suka ga dama, ba ko bautan kyankyaso ma mutum yana yi, musulunci bai hana mutum ya yi da bautar da abin da ya ga dama ba. Abin da musulunci ya ce shine mu ba za ka hana musuluncin mu ba, ba za ka hana musuluncin mu ba. Ahmad Salisu Shamar Dare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.